Da suka sha kaye suka sha alwashin ƙwace nasarar wasu daga cikin zaɓaɓɓun. Jihohin da wasu jam'iyyu suka yi wa sakamakon zaɓen fuskar shanu da rugawa zuwa kotu don ƙalubalantar nasarar abokan karawarsu za mu kalla a cikin wannan shiri. Ciki kuwa har da jihar Kano, wadda magoya bayan jam'iyyar APC ma suka ɗauki matakin shirya zanga-zangar nuna adawa da sakamakon zaɓen. Da jam'iyyun adawa a matakin zaɓen shugaban ƙasa suka maka jam'iyyar APC da ɗan takarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a gaban kotu bisa zargin su da aringizan ƙuri'u. To bata dai sauya zani ba a zaɓen shugaban ƙasa, don kuwa jihohi da dama sun ƙi amincewa da sakamakon zaɓen, cikin su kuwa akwai jihar Borno, wadda jam'iyyar NNPP ta ruga kotu da buƙatar a ƙwace zaɓe daga hannun jam'iyyar APC, wadda gwamnan jihar Baba Gana Umara Zulum ya lashe. Akwai jihar Bauchi da jam'iyyar APC ke ƙarar jam'iyyar PDP da ta lashe, sai kuma jihar Taraba da NNPP ke ƙarar jam'iyyar PDP. Har ila yau a jihar Delta kusan dukkanin jam'iyyun da suka tsayar da ɗan takara ne ke ƙarar Sharif Uwaberi na jam'iyyar PDP da ya yi nasara. Sauran jihohin sun haɗar da Plateau, wadda APC ta yi watsi da nasarar Caleb Mutfwang na jam'iyyar PDP. Haka kuma jam'iyyar YPP na buƙatar kotu ta warware nasarar Pastor Umo Eno na jam'iyyar PDP. Lado Ɗan Marke na jam'iyyar PDP a jihar Katsina ma ya ja daga tare da ƙalubalantar nasarar duk kwaraɗa na jam'iyyar APC. A jihar Kaduna ma haka abin yake, don kuwa tuni lauyoyin jam'iyyar PDP suka fara wasa harshe da zakulo turancin da za su zazzaga a gaban kotu da nufin kwato wa Ashiru Kudan nasarar da suke ganin ya samu daga hannun Uba Sani na APC. A jihar Nasarawa PDP ce ke kalubalantar APC. Sai kuma jihar Kano, wadda ake ganin siyasar ta tafi zafi a arewacin ƙasar, inda a nan kuma APC ta ce ba za ta sabu ba, don kuwa tabbas babu makawa za ta kwato nasararta daga hannun Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP. Kuma a jihar Kano da ba kamar sauran jihohi ba, magoya bayan APC sun ɗauki matakin shirya zanga-zanga, kuma wakilinmu na jihar Kano Abubakar Isa Ɗandago ya shiga zugar masu zanga-zangar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Lokacin da dandazon magoya bayan jam'iyyar APC kenan ke wata zanga-zanga harabar hukumar zaɓe rashin jihar Kano, bisa buƙatar neman da a cire shugaban hukumar zaɓen na jihar Kano.
Akwai abubuwa da dama wanda yake haƙƙinmu ne an tauye mana. Idan kai duba da ƙuri'un da aka sauke sun zarta ƙuri'un da aka ci zaɓe, haka ba za mu taɓa yadda da wani tsari ba. An soke zaɓen 'yan majalisu a akwatuna akalla 560.
To ko menene musabbabin wannan zanga-zanga? Barista Abdi Fage shine mai magana da yawun 'yan zanga-zangar.
Muna nema ne a cire wannan shugaban hukumar zaɓe na Kano saboda abin da ya mana lokacin zaɓe, a cire shi da gaggawa a matsayin shugaban hukumar zaɓe na Kano. Sannan kuma a duba dama, kamar yadda kuka sani, a jiya mun yi press conference, mun nemi a yi duba da shi kanshi zaɓen yadda aka tattara ƙuri'u da kuma yadda aka sanar, duba ga cewa akwai cancellation, wato soke-soke da aka yi na kimanin 277,000, tun da tsiranmu tsakaninmu da su wanda aka ce sun ci zaɓen 122 ne. Idan aka yi duba aka tabbatar da cewa haka ne, zaɓen ya zama wajibi a sanar da shi wanda bai kammalu ba, a ba da umarnin aje a sake.
Galibin magoya bayan jam'iyyar APC da suka halarci haraba ofishin hukumar zaɓen a jihar Kano na cike da wannan korafi.
Sunana Abba Muhammad Bello. Saboda muna yin wa'annan abubuwa ne bisa tsari na doka. Ta yi wannan ita ce kotun farko. Wannan is a peaceful demonstration. Ba mu zagi kowa ba, ba mu cuci kowa ba, ba mu taɓa dukiyar kowa ba. Shi yasa muka zo peacefully mu zo mu gabatar da ƙorafin mu da damuwar mu ga hukumar da ya kamata. Kotu ita ma za mu je kotu.
A ranar Talata ne dai aka rawaito ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen gwamnan da ya gabata, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, na cewar hukumar zaɓe ta yi kuskuren ayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen, inda ya buƙaci hukumar da ta bayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba. Abubakar Isa Ɗandago, daga Kano, RFI.
An gaishe ka, Abubakar Ɗandago. Wai shin menene tarihin zuwa kotun ƙararrakin zaɓe a Najeriya? Wani sakamako aka fiye samu? Kuma mai masana ke hasashen zai wakana la'akari da yadda zaɓen bana ya zo da sauye-sauye? Waɗannan tambayoyi dukkansu na tura su ga masanin kundin tsarin mulkin Najeriya, Barista Al-Zubair Abubakar, kuma ga amsoshin da ya bani.
Dama akwai dokan tsarin zaɓe wanda ake cira ce ma Electoral Act, wanda shine dama ake amfani da shi duk zaɓuɓɓukan da za a yi. Don haka in 'yan siyasa waɗanda ba su yi nasara a zaɓe ba Suka garzaya zuwa tribunal. To abin da suke cewa shine an musu a ringizon ƙuri'u ko kuma akwai magudin da aka yi wanda ita hukumar zaɓe bata hana ba. To a waɗancan lokutan shaidu ne suke tabbatar da waɗannan abubuwan, saboda ba wata na'ura ko wata hanya da za a gano. Sai dai a kira mutanen da suka kaɗa ƙuri'a waɗanda suke ganin an yi magudi a gabansu, don haka ana iya zuwa a ƙaryata su. To waɗannan su ne tarihin. Shi yasa lokacin yana da wuya a ce an ƙwace a zaɓen da aka yi ma wani gwamna ko ɗan majalisa ko ma wani wanda aka zaɓa a matakin iko. Shi yasa a tarihin Najeriya, a matsayin shi tarayya da jihohi, ba a samu zaɓuɓɓukan da aka soke a kotuna ba.
To idan ka kalli tarihi, kamar wani sakamako aka fi samu bayan zuwa kotu?
A matakan jihohi akwai gwamnoni da yawa da aka ƙwace kujerunsu, amma ƙwace kujerunsu ba akan a ringizo ba ne. Yawanci zai kasance ne akan an saba dokokin zaɓe lokacin da za a fidda primaries, ko kuma shi wanda aka tsayar jam'iyya ba ta tsaye da shi ba, don haka lokacin da ya ci zaɓe ba ma bisa turban jam'iyya ya tsaya ba, don haka in ɗan uwan shi ya je kotu sai a ƙwace matsayin. Ko kuma sai a ce a wannan ɗan takara da yanzu ya zama gwamna, a takardunsa na karatu akwai matsaloli, don haka a waɗannan matsalolin sun kai ga a ce an yi disqualifying ɗin shi a matsayin ɗan takara.
To in har ka ce ba a fiye ƙwace nasara akan arin gizon ƙuri'a ba, wannan ba zai sa 'yan takara su riƙa takamar ko da an kai su kotu ba za ta sauya zani ba?
Eh, ya bambanta da na yanzu, saboda na yanzu akwai yadda za a fahimci abin yanzu. A tunda an yi amfani da wani na'ura da ake ce ma BVAS, kuma shi na'uran dama yana lissafta dukkan mutumin da ya zo aka tantance shi a rumfar zaɓe. Don haka in aka samu ƙuri'un da suka wuce mutanen da aka tantance, ya tabbata kenan cewar an yi ƙuri'a. Kin ga maimakon shaidu, yanzu na'ura ne zai ba da shaida, ba wai mutane ba. Wannan shaida ta na'ura za ta tabbatar.
Wato kana ganin zuwan na'urar BVAS zai iya kawo sauyi game da hukuncin kotu kenan?
Sosai kuwa, ba ma na'uran ba ne, dokar zaɓe ta 2023 wanda shugaban ƙasa na yanzu ya sa mu hannu ya bambanta ainun da sauran dokokin tsare-tsare na zaɓe a Najeriya. Musamman in kika dubi doka ta ƙarshe, ita ce Electoral Act ta 2010. In kika kwatanta ta da Electoral Act na 2023, za ki ga cewar ci gaban da aka samu da irin tsare-tsaren da aka fitar tun daga matakin primaries na fidda gwani a jam'iyya har zuwa lokacin da za a gudanar da zaɓuɓɓuka na ƙasa. Akwai abubuwa da aka shigar da su sosai waɗanda suka daƙile hanyoyi na magudi. Ba don ma yadda 'yan siyasar Najeriya suke ba, da za a samu tsaftataccen zaɓe. Amma mu a tsarinmu, 'yan siyasar mu sun ɗauka cewar magudi yana cikin dabarun cin zaɓe. Shi yasa wani lokaci dole sai sun bi hanyoyin da za su daƙile waɗannan tsare-tsare da dokoki suka yi.
Idan ka kalli yadda zaɓen bana ya zo da sauye-sauye, wani hasashe za ka yi a game da irin hukuncin da kotuna za su yanke?
Akwai gwamnonin da za su rasa kujerunsu tabbas, saboda yadda lissafin yake, saboda kuma yadda ake fitar da sanarwa cewar ga yadda aka tantance mutane, ga yawansu, amma kuma ga irin yawan ƙuri'un da aka fitar. Lalle za a samu waɗanda za a sauke saɓanin abubuwan da suka faru can baya.
To mai sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma an yi subscribe, sai a taɓa mana alamar like, inda za mu samu damar kasancewa tare da ku. Mun gode, mun gode.